Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Kotun addinin Musulunci da ke filin hoki a jihar Kano ta aike da wasu matasa gidan ajiya da gyaran hali, cikinsu har da jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai shilla zuwa Addis Ababa a dake can ƙasar Habasha domin halartar taron ƙungiyar EU. Daga ƙetare kuwa, Paparoma Francis ya musanta raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa na yin murabus daga mukaminsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga labaran daren daga nan SNN Hausa. Sunana Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tashi daga Abuja zuwa Addis Ababa na ƙasar Habasha domin halartar taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a karo na 36 a yau Alhamis. A wata sanarwa da kakakin shugaban Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce a yayin da yake birnin na Addis Ababa, Buhari zai halarci wasu manyan taruka guda uku waɗanda suka shafi tsaro, zaman lafiya da batun sauyin yanayi da kuma yanayin siyasar da ake ciki a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Sanarwar ta ce shugaba Buhari, wanda zai samu rakiyar wasu ministoci da wasu manyan jami'an gwamnati, zai dawo ƙasar nan a ranar Litinin 20 ga watan nan na Fabrairu. Daga can jihar Kano kuwa, an aike da shahararrun matasan nan na kafar TikTok Murja Ibrahim da Idris da aka fi sani da Mai Wushirya zuwa gidan gyaran hali. Babbar kotun Musulunci da ke filin hoki ce ta aike da matasan biyu da kuma wasu 'yan TikTok ɗin da suka hada da Aminu wanda aka fi sani da BBC da kuma Sadiq Sharif. Kotun ta tura su zaman gidan kaso ne inda za su kwashe makonni 2 kafin a dawo da su shari'ar da zauren malaman Kano suka shigar suna zargin matasan da wallafa bidiyon batsa a shafin TikTok. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ci gaba da amfani da tsohuwar takardar kuɗi ta Naira 200 har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu mai zuwa. A wani jawabinsa ga 'yan ƙasar nan a safiyar Alhamis ɗin nan, Buhari ya ce za a ci gaba da amfani da tsohuwar Naira 200 yayin da babban bankin ƙasa CBN zai ci gaba da karɓar tsaffin kuɗi na Naira 500 da kuma 1000. Buhari bai sa hali ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin na 500 da 1000 ba duk da hukuncin kotun koli da ta yi umarnin ci gaba da amfani da kuɗin. Idan muka je ga jihar Borno kuwa, gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin a sauƙaƙa wa mutane neman lafiya kyauta a dukkanin asibitocin gwamnati da ke jihar. Kwamishinan lafiya da ayyuka na jihar Farfesa Muhammad Arab ne ya bayyana haka a lokacin da yake ƙaddamar da magungunan a Maiduguri. Wannan mataki na zuwa ne a yayin da al'umma suka shiga wani yanayi sanadiyar ƙarancin takardun kuɗi, inda gwamnan ya bayar da magungunan da kuɗinsu ya kai naira miliyan 300. Farfesa Muhammad ya ce kayayyakin sun haɗar da magungunan cutuka masu yaɗuwa, kayan haihuwa da sauran kayayyakin kiwon lafiya. Daga ƙetare kuwa, Paparoma Francis ya musanta raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa kan shirinsa na bin sawun wanda ya gada Benedict domin yin ritaya daga mukaminsa. Paparoma, wanda yanzu yake da shekara 86 a duniya kuma yake yawan amfani da keken guragu, ya ce wannan aikin na tsawon rayuwarsa zai yi shi. Ya ƙara da cewa tarihin al'ada na da matuƙar amfani sama da yadda ake tsammani kuma murabus baya cikin ajandarsa. To ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, Ibrahim Hassan Bakwaɗan Bata nake cewa mu kasance gobe domin jin mu da wasu.